Labaran, na san daga jiya zuwa yau kaga irin tsarin da ƙungiyoyin dambe suka fitar na dokoki da tsare-tsare. Na farko, sun fidda tsarin cewa yanzu ɗan dambe ba zai sake karɓar wani ƙungiyar kuɗin ƙungiya ba bai je ba. Sannan na biyu, ba zai sake wata ƙungiya ba ta sake jinga da ɗan dambe har tsawon jingar da ya wuce wata ɗaya ba, sai dai idan shi ɗan damben da yake so zai ƙara zama, wannan doka ta ba da dama. Sannan kuma daga yanzu babu wani mai kallon dambe wanda dan an masa laifi zai ce 'yan dambe, ko dan yana da alaƙa da 'yan dambe ya ce 'yan dambe su tashi daga wannan gida, su tattara kayansu su bar wannan gidan dambe. Sannan abu na huɗu kuma, sannan wannan ƙungiya ta ɗau ɗamara na gyara wannan dambe ka'in da na'in. Ya ka kalli irin wannan dokoki da wannan ƙungiyoyin masu gidajen dambe suka ɗauka?
To alhamdulillahi Haji Ali, da dai a ce tun baya wannan abun ya samu a haka, to da sai in ce sun yi abin da ya kamata su yi kuma sun yi taka rawar da ta kamata su taka, saboda ba don komai ba. Gidan sana'ar ka idan baka gyara shi ba, wani na ƙauyen in ya ce yana yi maka gyara, ƙarya yake yi. Sannan kuma in ka saki baki ka ce wai wani ya yi ma gyara, to sai ka ga abin da ba ka so, kuma dole ka yi haƙuri tun da kai ka ba da dama. To ɓangaren maganar 'yan dambe cewa babu yadda za a yi ƙungiya ta yi jinga da ɗan dambe akan wanda ya kai wuce wata ɗaya, sai dai in shi ɗan damben ya buƙata. Wannan kuma gaskiya ne Haji Ali. Za ka riƙe ɗan dambe kamar kai ka haife shi, ba ka so ya je wancan gida. Eh, kai kana nuhin ka fi son kanka kaɗai. To in dai har ba a cire son kai a harkar duniya, wallahi babu yadda za a yi ci gaba. Yan damben nan yan ƙalilan ne, ko kuma masu gidajen dambe ga kunan ƙaruwa ma kuke ta yi da birni da ƙauye. To idan har kun ce kuna baƙin cikin ni ɗan damben da a wurina ban sake shi je wuri kaza, ai ka ɗauko ƙarya. Ɗan dambe ba kai ka haife shi ba, ƙarshen ta ba jiha ku guda ba, baka san uwarsa ba, baka san ubansa ba, kila sai ta waya. Sannan wai kuma ka tsaya ka ce kai ikon ɗan dambe daga gidanka sai gidanka, wannan maganar banza ce, kuma baka wa kanka adalci ba. Don haka ni wannan tsarin da suka fito da shi, inda sun fito da shi a haka suka ɗore kuma a haka ne, sun burge ni.
Yanzu ana ganin cewa wannan harka ta dambe, wannan ƙungiyoyi sun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Wannan dalilin ma yasa suka haɗu na jihar Lagos da Kano da Katsina da kowane ɓangarori, har da wanda suke Ogere, suka yi tattaki suka zo aka yi wannan taro a Kaduna inda suka fidda wannan matsaya. Kana gani wani shawara zaka iya ba wa su 'yan kallo da 'yan dambe wajen kada mutum ya shiga wannan hurumi inda doka ta yi aiki a kansa?
To alhamdulillahi, abinda a shawara ta da zan ba ɗan kallo, ɗan kallo ka tsayanka a matsayinka na ɗan kallo. Abin da yasa na ce ko haka shine, ko da ɗan dambe ya yi ma laihi, to ka yi ƙoƙari ka riƙe sunan shi, ka yi ƙarar saurin ƙungiyar da ka sani. Ita kuma ƙungiyar ta yi tsaye ka'in da na'in ta fitar ma ɗan kallo da hakkinsa da an ka ci masa. Shine maganar gaskiya. Amma ni abin da nike duba, wannan dokar da suka sa tsakankanin su, Allah sa ta ɗore.
Wannan doka ta biyo har irin kanku ku mawaƙan dambe, ko in ce makaɗan dambe. Wannan doka ta ce ba zai yiwu a ce makaɗin dambe rana tsaka ya tashi ya bar gidan da yake ba, ba tare da ya bawa mai gidan dambe wa'adi ko notice za mu iya kiran abin. Idan har yayi haka, doka ta yi aiki a kansa. Sannan kuma shi ma mai gidan dambe, in har mai gidan makaɗi yana bin sa kuɗi, dole ya ba shi haƙƙinsa. Wannan doka ta a cikin wannan bayani akwai wannan doka a ciki.
To alhamdulillah, ni an so sami ni daidai ɗan ƙurjin da ke yi mani ƙaiƙayi. Da a ce ni maka ɗan dambe duk iri na ne ko, da tuntuni mun zauna lafiya. Saboda ni in dai kana bi na ₦5 ban iya ɗagawa, duk wulaƙancin da zaka yi min zan iya jurewa sai na biya ka.
Ya kake gani hukuncin da suka ce musamman 'yan kallo, cewa ɗan kallo daga an ɓata masa rai sai ya ce 'yan dambe ɓangaren kudu, arewa ko gurmaɗa, zai mutum ya ce ɗan dambe don yana ganin shi yaransa ne, ya ce 'yan dambe su kwashe kayansu. Bayan shi wannan mai gidan dambe ba ruwa suka biyo suka zo wannan gari, kuɗi ya tura musu, amma duk da haka mai kallo ba zai la'akari da irin wannan ba, kawai sai ya ce su kwashe kayansu. Wannan doka yanzu za ta yi tsatsauran doka, ta yi zafi akan irin wannan, cewa lallai zaka biya mutum diya mai gidan dambe, sannan kuma hukunci zai aiki akan ka.
Ai in dai kansu ya haɗu, su hissuwa ma ɗan dambe hakke ne, su hissuwa ma makaɗi hakke ne. Duk ɗan kallo da ya shigo, in ya taka shi, su taka shi.
To, da farko dai suna Sa'adatu Abubakar, inkiya Uwar Jamawa ta ƙasa.
To, a Uwar Jamawa, aƙalla na san kin yi shekaru da dama kina harkar kallon dambe, wanda aƙalla za ki kai shekara nawa ma kina supporting ko in ce kallon dambe?
To gaskiya gwargwado, Ali ɗan jarida, aƙalla ba a ƙasar ba zan fi shekara 20 dai abin da na ƙiyasta ina kallon dambe.
Na'am. To, na san jiya kin ga irin dokokin da ƙungiyoyi na masu gidajen dambe suka fitar, inda da farko sun zartar da cewa yanzu ɗan dambe duk inda yake ba zai wuce jinga ta sati 2 zuwa wata 1 ba. Zai iya zagaya ya je wani wajen. Sai dai idan shi ne yake da ra'ayin ya tsaya a wannan gidan damben har zuwa sama da haka. Na biyu, ƙungiyar dambe bata yadda, dokokin da ƙungiyar dambe suka sa, ba a yadda wani mai kallo, ɗan kallo, ko dan shi supporters ne yana ɓangaren ko Gurmaɗa ko Kudu ko Arewa ko Jamus ba, a ce dan an masa laifi ya ce 'yan dambe, dan yana ba su kuɗi, ya ce 'yan dambe su kwashe ina su ina su su bar wannan gidan dambe. Doka za ta yi aiki a kansa kuma zai biya wasu maƙudan diya waɗanda wannan kora da yawa 'yan dambe a wannan gidan dambe. Abu na uku shine yanzu ba zai yiwu a ce makaɗi ya tashi daga gidanka kawai babu notice, ko dan ka ɓata masa rai ko wani abu, kawai ya tattara ina sa ina sa ya ce ya bar maka gida, har sai in ya baka, sai ya baka dama inda zaka nemi Da wani ƙwaƙƙwaran dalili.
wani makaɗin. Ƙwaƙƙwaran dalili.
Sannan abu na huɗu, irin wannan ɗauke-ɗauke da ake a ce wannan ya zo ɗauki kamara ya sa a gidan dambe, wannan ya zo ɗauke, yana kawo ɓaraka. Shi ma wannan an dakatar da shi. Ya kuka ji irin wannan hukunci da ko doka da masu ƙungiyoyin gidajen dambe suka fitar wanda suke so su gyara wannan harka ta dambe?
To gwargwado gaskiya da ɗan jarida, masu gidajen dambe sun yi wa kansu mafita. Ko in ce sun yi wa kansu ƙiyamar laili. Daman haɗin kansu shine ci gaban damben a Najeriya. Ba warwaruwar kai ba. Wannan yana gefe nan, wannan yana gefe nan. Haɗin kan da suka yi na ji daɗi gaskiya 100%. Kuma ina taya su murna, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kansu gaba ɗaya, ya haɗa kanmu mu da su gaba ɗaya, tunda duk boka guda muke yi wa tsafi. Gwargwado abin da suka gabatar gaskiya abu ne mai mahimmanci. 'Yan damben ma kaga an ƙara musu ƙarfi da samun 'yancin kai. Saboda duk ɗan dambe ya san mahimmancin sana'ar shi, wanda bai sani ba ma, wanda ya sani kuma ya ƙara sani. Saboda ka san me kake yi, ka san zaman da za ka yi a gidan dambe, iyakar zaman nawa kake, kuma ga adadin zaman da za ka yi. Ai shari'a ma ta yarda da haka. Yau ko bashi mutum ke bin ka, ɗan jarida, ya zo ya tambaye ka, abin da shari'a ta ce ka gaya masa yaushe ne zai zo ya karɓa, ba kawai sai ka samu ba. To kaga ai haka mafita ce gun 'yan dambe, su kansu masu gidajen dambe mafita suka wa kansu. Kuma gaskiya na ji musu daɗi. Sai dai abin da nake ƙara ba su shawara da a kai, nake kiran su kuma da babban murya su zo da mu da su ƙungiyoyin dambe, shugabanni da su ƙungiya masu gidajen dambe, a zauna kuma nan ma a haɗa kai saboda a ƙara ƙarfi da ƙarfi.
Ana ganin da ɗan dambe zai iya zuwa ya karɓi kuɗi a wajen wannan mai gidan dambe, ya karɓi kuɗi a wajen wannan, ya karɓi kuɗi a wajen wancan, duk ba tare da waɗannan masu gidajen dambe sun sani ba. Kuma ya maybe da ƙarshe ya ƙi zuwa ko ina ko kuma ya je gidan dambe ɗaya. Yanzu ma sun zartar da hukunci, babu wannan batu yanzu.
Eh to ai rashin hanyar rashin gaskiya ce. Kuma kaga su ma nan ma sun yi wani ceto. Saboda duk wani abin da za ka yi ka riƙe gaskiya da amana, za ka samu ci gaba. Amma yau ka karɓi kuɗin wannan kana gidan wannan, gobe ka karɓi kuɗin wannan kana gidan wannan. Ka gani wani halla wani lalata rayuwarka ne. In ma da baka cikin wannan tsarin, kaga kaman ka ci banza kenan. To kaga haka ma su ma wani gyara ne aka musu a rayuwarsu. Saboda mafi akasari dan suna dambe ba wai ai jahilai ne ba, ba wai ba su da karatu ba. Makaranta ne, akwai mahaddasa Kur'ani a cikinsu, akwai masu karatun boko. Kawai dai rayuwa ce, abin da suke sun san abin da suke wa'insu su take. Kaga to haka ma an sake tunar da su. An musu tunasuwa cewa karɓi kuɗin wannan, koma gidan wannan, karɓi kuɗin wannan ba daidai ba ne.
Wane shawara zaki ba ku kanku 'yan kallo yanda suka zartar da hukuncin cewa yanzu babu Dan mai kallo ya ɗauki ɗan dambe ya ɗan bai ce ya bar gidan dambe dan sun samu wani matsala da ɗan mai gidan dambe. Doka ta yi aiki akan sa, sannan akwai ta diya mai ƙarfi.
To haka ɗin ma daidai ne. Ai ka san ni daman da yake gwargwado wani lokaci baka san rayuwata ba, dan ba dogon zama da ni da kai ba in ba yanzu ba. Ni duk mai gidan damben da nake kusa da gidan damben shi har ina shiga. Duk yayi ba daidai ba, kai tsaye ni kamun ɗaga ma zan gaya masa. Lokacin zan gaya maka abin da kai nan ba daidai ba ne, ko mai hura wasa ne zan gaya maka ba daidai ba ne. Saboda ni ba zan fita wajen ja ɗan damben ce wai wani bar wannan, wani bar wannan ba dan ina baka, a'a, ba daidai ba ne. Kuma su 'yan kallo akwai wuraren da suka jahilci kallon dambe, haka ɗin ma daidai ne a kansu. Saboda shi ɗan kallo ana so ba za ka tankwasa ɗan dambe ko ka miƙar da shi ba sai in kana da wani amfani da kake masa. Amma kaga waɗansu haka za su zabura su ce saboda ina son wani, wani ko an sa dambe ba zai yi dambe da wani ba. Abun nan ba na jin daɗi shi. Ka bari kowa sai an buge shi ya ji ciwo, gobe yake tarar wani shi ma ya buge.
Amma kina ga an ɗauko hanyar gyara wannan wasan?
100%.